Kowane tsuntsu
Ɗan gidansu yake. Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Wani ɗalibi ɗan makaranta ya je neman malaminsa da adda har gida, ko me ya zafi haka?
Ya yi askin banza ne a kan shi, wanda na mai magana ya askin bai yi ba.
Shin wai me ke haifar da rashin tarbiyya a cikin al'umma?
Laifi ba. Saboda haka wannan batun shaye-shayen ƙwayoyin nan da ganye-ganye da sauransu.
To yakan zamanto cewa wasu iyayen ba sa ɗaukan nauyi tun daga yadda suka haifi yaro, yadda za su ɗauki nauyin shi wajen sutura.
Shi ko wani mutumi da tirka-tirka ta haɗa su tsakanin wata mata har ta ce mai je kaya gani. To ya fara gani ne fa ya ce ba zai yiwu ba. Da fitarsa aiki ne ya ce ya fara ganin jiri.
Kuma da kambun bakan da ta mun ta ce sai na gani, dan ni tsakani da Allah na fara gani.
Wa'inna da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Ɗan gidansu yake. Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussein Baduko, sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamarin da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Mando ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir, inda ta saurari ƙarar da Malam Bashir Mustapha yake ƙara Aisha Ibrahim bayan wani rikici da ya ce ya haɗa su, inda ita Malama Aisha ta shigo har gidan nasa ta yi masa barazana tare da masa kace-kace, har ma ta ce mai je ka kaga. Sai dai Malam Bashir Mustapha a cewarsa fita aikin mota sai ya ji ya rasa gane kansa, wanda a ƙarshe ya kai gama an kwantar da shi zuwa asibiti. Ya ce ya sha leda ɗaɗɗe na ruwa har leda 5. A don haka ya garzayo kotu yana roƙon kotu da tarbi masa haƙƙinsa. Sai dai da alƙalin kotun mai shari'a Muhammad Nasir ya waiwaya wajen wacce ake ƙara, ya ce ko ta ji tuhumar da ake mata? Ta ce eh, amma fa ba haka batun yake ba. Ko da aka juya gurin Malam Bashir ko yana da shaidun da zai iya kawowa gaban kotu, ya ce yana da shaida amma fa guda ɗaya ne. Nan take alƙalin kotun mai shari'a Muhammad Nasir bisa tanajin doka na 210 wacce ake tuhuma da ƙazafi da kuma cin mutunci gami da ɓata suna ya sa ta a hannun beli, inda ya ce wajibi ne kafin a sake ta ta kawo ma'aikacin gwamnati mai mataki na 10. A ƙarshe kuma ya ɗage sauraron ƙara zuwa ranar 23 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki, domin wanda yake ƙara ya gabatarwa da kotu shi. Fitowa mu da kotu, shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin mai ƙara.
Kun suna na Bashir Mustapha, na zo kotu saboda ina ƙaran mama Yaggwal, matan Bala mai nama na Manda kasuwa. Saboda gaskiya muna zaman lafiya gidan hayan da muke tsakani da Allah, kuma ni direban 'yan sanda ne. Eh, na dawo na zo zan je in ɗau kayana ne a gidan ta bayi na, sai matana tana wanke min kaya. Kullum ta wanke kaya, in ta zo kwashe kaya sai ta ga kaya biyu uku babu. Sai na ga yarinyan Yaggwal, wanda ake ce ma Yaggwal, da sutura na a jikinta. Sai na tsaya a gabanta na ce, ke waye baki wannan sutura? Sai ta ce wannan suturan na mamanta ne. Ta yi surutai, ita ta zo kofan daki na sai ta yi magani na, daga yau ba zan ƙara yin irin haka ba, sai ta yi magani na, sai na gani aikin da nake yi ma sai ta raba ni da aiki na da nake yi, dan ni direban bus ne. Na taɓa aikin moto a cikin gari a daidai Cooperative, tun a stadium ma jiri ya kama na lallaba motan dai na zo Cooperative, har garin yin fakin na goge wani mai baro. Yanzu abin da ya biyo baya ta ce min zan gani, sai na gani. Ɗayan shaidan matana ne katana, kuma da kambun bakan da ta mun ta ce sai na gani, dan ni tsakani da Allah na fara gani.
Ita ma a nata ɓangaren wacce ake ƙara ta yi ƙarin.
Sunana Aisha Ibrahim. Gaskiya ni ban yi ba. Wannan ƙazafi ya mun, ban yi ba gaskiya. Eh, ya ce yana da shaida ɗaya, na ce na yadda ya kawo kafin mu ma mu shiga. Muna neman, an ce mu nemi sassauci ne akan magana. Gaskiya ƙarya ne, ba a yi haka gaskiya.
To wannan ki. Idan mai sauraro bai manta ba dai, a makon da ya gabata mun kawo muku rahoto da ya shafi zamantakewa na samari da 'yan mata, inda shirin Kowane Tsuntsu ya je ra'ayoyin wasu 'yan mata shin ko za su iya bambance so da ƙauna, inda suka dage suka yi ta irabi. Da yake ba ma kwanmu ba tare da zakara ba, hakan yasa muka ji ta ɓangaren ba. Domin jin cikakken rahoton, bari mu bi wakilin mu Aliyu Shehu Fatasku.
So da ƙaunar ka ya shiga sassan zuciya.
Mai sauraro, idan dai baka manta ba, a mako 2 da suka gabata ne muka ci ta bakin wasu mata inda suka bayyana mana ra'ayinsu dangane da bambancin tsakanin so da ƙauna, wanda a yanzu ma shirin na Kowane Tsuntsu bai yi ƙasa a gwiwa ba, don ko ya samu ya ji ta bakin wasu mazaje inda su ma suka mana bayani kamar haka.
Sunana Murtala Abdullahi Goma. Bambancin ƙauna da so, ita ƙauna a zuciya take. Allah ke dasa ta, amma shi so zaka iya ganin abu a idonka ka so shi, amma ita ƙauna a zuciya take.
Sunana Hadena Hussein. Ni abin da na fahimta tsakanin bambancin so da ƙauna shine so ya kasu kusan kashi uku. Akwai so na tausayi, sannan akwai so na sha'awa, sannan akwai so kamar irin na tsakanin ɗa da mahaifi haka. Ita ƙauna ita ne kamar irin kana da budurwa haka wacce zaka iya yin komai a kanta.
Lamari na so da ƙauna kusa ne kuma kun gani.
Kazalika cewar wani matashi Sani Lawal, so wani abu ne wanda bai kaiwa ƙasar zuciya.
Ka ce kana son abu, to ne kaman wanda shi bai kai zuciya ba. Amma ƙauna ita tana can ƙasan ƙasan zuciya ma take. Idan so nake ma abu, akwai ranan da idan ya wani abu zai fita raina gaba ɗayan shi, in ce na yi hating ɗin shi, na sallame shi. Amma ƙauna idan akwai, zan iya kallon wannan ƙaunan in ce to matsala na ɗan lokaci, amma kuma wannan ƙaunan tana nan, ba za a daina tarayyan ba.
Sunana Ismail Muktar. Kawai duk abu ɗaya ne su da ƙauna.
So da ƙaunar ka ya shiga sassan zuciya ya.
Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To an gaida ɗan mutanen Fatasku. Me sauraro, kadda ka shafa, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta akan mita 98.9 a zangon FM.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma, labarin nutsuwa ko sanya na dama.
To mada. Idan shirin namu ya sake komawa kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Manda ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir, ɗan sanda mai shigar da ƙara, Ispeto Abdullahi Garba Tsaure, ya miƙe tare da labartawa kotu cewa wani matashi mai suna Yasir Abdullahi, ɗan kimanin shekaru 20 kuma mazaunin garin Buru, ya je har gida da wata sharɓeɓiya adda samfurin gaya wa jini na wuce, inda yake neman malaminsa na makaranta kan cewa bayan da malamin nasa ya ce ya je ya aske gashin da ke kansa. A ganin malamin hakan bata dace da ɗalibi ba, inda wannan batu da malami ya ga wannan ɗalibi Yasir ya fusata Yasir, inda ya je har gidansu malamin da ada, da bai samu malamin ba ya tarar da iyayen malamin, shine yake musa kashedi kan cewa su jawa wannan malami kunne. Ko da alƙalin kotun mai shari'a Muhammad Nasir ya tambaye wannan matashi Yasir ko ya ji laifin da ake tuhumarsa, sai ya ce ya ji kuma ya fahimta, kuma haka wannan batu yake. Sai ya roƙi kotu da ta yi masa sassauci duba ga cewa ba a wahalshar da kotu ba. Nan take alƙalin kotu ya yanke wa wannan matashi hukuncin bulala 15 a gadon bayansa a matsayin hukunci na ɗaya, yayin da hukunci na biyu ya ci taron wannan matashi ₦20,000. Hukunci na uku ya yi musu iyaka tsakanin malamin da ɗalibin, da ya gargaɗi wannan matashi kada a ƙara ganinsa ya zo kusa da inda malamin. Sannan aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1 da wata 8 a gidan dabaru. Fitowa mu daga kotu, shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin wannan malami.
Sunana.
Na Suleiman Shehu, ina karan Yasir Abdullahi. To ya biyo ni gida da adda, ina cikin ɗakin mamana lokacin ina cin abinci. Ya shigo yana neman mamana ko baba kansu ja mun kunni, idan ba haka ba yana ɗaga masa adda yana nunawa. Ya yi askin banza ne a kan shi wanda na mai magana ya askin bai yi ba, na ƙara bai yi ba. The last time sai na gan shi a makaranta, sai na ce mashi ya je ya aski. Bayan ya fita ya je yin askin, sai ya dawo still bai yi askin ba.
Ya kuke?
Wa ya ƙi yin askin, sai ya dawo ya shigo makaranta biya ba askin. Sai na kama shi, sai na ɗan ƙwanƙwashe shi, na ja gashin, na ce in ka ƙara zuwa, in ka zo ba aski gobe ka za ka ga abin da zan maka.
Ma'ana dai kai malamin makarantar shi ne kenan?
Ni malamin shi ne.
Shi ma a nashi ɓangaren wannan ɗalibi da ya nuna halin rashin tarbiyya ga malaminsa ga abin da yake cewa.
Sunana Yasir, na samu matsala ne da malamina. Na dai bi shi gida ne da adda.
Adda kuma?
Eh, dalilin kawai ya mun magana akan maganan aski. Tsautsayi ne.
Ka yi nadama kenan?
Na yi ladama, ba zan ƙara ba. Ko ba akan shi ba. Ya yanke min hukunci ne bulala 15 da taron 20,000.
Dama Hausawa kan ce bari dai ba shegiya bace da wani. Ganin cewa tarbiyya ta yi karanci a halin yanzu, musamman ma a cikin al'umma. Wanda kuma lamarin ya fi kamari su ne matasa 'yan bana bakwai. Ta inda suke addaban al'umman da ke cikinta da wasu 'yan sace-sace, shaye-shaye da wasu ɗabi'u marasa kyau. Hakan yasa wasu al'umma kuma iyaye suka yi kira ga takwarorinsu iyaye ganin cewa sun yi tsayuwa irin ta mai daka wajen ba wa 'ya'yansu tarbiyya.
Abubakar Usman Kaduna. Kamar dai kullum yadda aka fi sabo da cewar shaye-shayen nan su wiwi, ƙwayoyi, wace tsiya wace tsiya ne, su ne a gaba, su ne suke fara jawowa. Dan yaro da hankalinsa ba zai yadda abin da za a ce ya shafi ya sa wa iyayensa laifi ba. Saboda haka wannan batun shaye-shayen ƙwayoyin nan da ganye-ganye da sauransu, wannan shine na farko. Na biyu kuma rashin ladabi, rashin tarbiyya. Waɗansu su wasu tasu a wurin iyayensu ba. Waɗansu za ka ga daga an kai su makaranta sai ka ga ba su yi karatun ba kuma. To a nan duka waɗannan waɗansu abubuwa shine ya kasa. Amma wani abu na gaba da yake daɗa jawowa a lalacewar yara shine cuɗuwa, gauruwa, hulɗa da waɗansu waɗanda ba su da kirki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da waɗanda suka ɓaci suke ɓata na kirkin kuma su ma kai har su ɓaci su ma.
Shi ma a nashi ɓangaren Malam Sa'idu Muhammad ya ce rashin tarbiyya da kuma rashin aikin yi shine ummul aba'isin irin wa'annan ababe da suke faruwa a cikin al'umma.
Kasancewa duk wata tarbiyya ta kan faro ne daga gida, iyaye ba za su taɓa kuɓuta ba. Wani lokaci akwai rashin tarbiyya wanda yara sukan taso daga gida, sukan taso da irin wannan halaye. Kasancewa mafi yawanci daga cikin iyaye ba sa sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora musu na wajen kulawa da 'ya'yan da suka haifa. Duk da gashi nan Allah Ubangiji ya gaya mana cewa dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. To kaga a nan wurin ya kamata ka ɗauki nauyin abin da Allah Ubangiji ya baka kiwo. To yakan zamanto cewa wasu iyayen ba sa ɗaukan nauyi tun daga inda suka haifi yaro, yadda za su ɗauki nauyin shi wajen sutura, duk wata ɗawainiya da zamanto cewa ɗanka ne wannan, dole ka ɗauke masa nauyi ta wurin. Ba sa ɗaukewa. Yaro ya taso ga buƙatu na rayuwa, sai yaro kaga ya fara hangen wasu abubuwa wanda ba nashi ba ne, yana tunanin cewa bari ya ɗauka da wasu abubuwa makamancin haka. To kaga a wurin iyaye ba za su taɓa kuɓuta ba. Idan abu ya gangaro kuma yakan taho ga gwamnati. Ita abin da nake nufi da gwamnati shine duk inda aka ce hukuma ba ta hukunta mai laifi.
To mu ana sai mu ce Allah ya shirya mana. Mai sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Saini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma.